Ja'alnahum a'immatan.
بسم الله الرحمن الرحيم. وجعلناهم أئمة يدعون بأمرنا.
Yahduna.
يهدون بأمرنا لما صبروا وكانوا بآياتنا يوقنون.
Allah ya ambaci wasu mutane ya ce waje annahu a'immatan, mun sanya sun ka zama shugabanni suna shiryar da mutane ga ayoyin, amma lamma sabaru, abin da yasa sun ka samu wannan ɗaukaka da girma, hankulin da sun kai. Saboda haka da hankuri shine za a iya samun abin da ake so, duk abin da aka so ga Allah, in dai an yi abin da ya ce kuma an kai hankuri, to in Allah so za a same shi. Allah yana magana da annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam, sai ce mai isbir alama ya kulo na
اصبر على ما يقولون واذكر عبدنا داود ذا الأيد إنه أواب.
Ya ce mai isbir alama ya kulo na, ka yi hankuri ga duk maganganun da ka ji suna faɗi. Suna faɗin maganganu da na gaskiya da na ƙarya suna jingina maka. To ka yi hankuri ga duk abin da ka ji suna faɗi suna jingina maka. Isbir alama ya kulo na wazkur abdana Dawuda, ka tuna bawa mu Annabi Dawuda ya samu matsala ƙwarai da gaske, shi yasa Allah ka faɗa mu annabawa shi, amma da ya hankuri duk ta bushe. Wazkur abdana Dawuda innahu
إنه أواب.
Innahu awwab, innahu zal aidi, shi yana da himma, komai taso da himma yake ɗauka ta. Kuma sannan awwab, mutum na mai yawan mai da al'amari ga Allah. Idan mutum ya zama yana mai da al'amari ne ga Allah, yana da hankuri, yana riƙa abubuwa da himma, to Allah zai hore mai abubuwan da bai yi zato ba. Allah ya ce inna sakharna.
إنا سخرنا الجبال معه يسبحن بالعشي والإشراق.
Allah ya ce inna sakarna jibala ma'ahu, saboda hankulin da ya ba ma mutane ba har da duwatsu sai da muka hore mai. Duwatsu sai da suka dawo suka yi mai da'a. Inna sakarna jibala ma'ahu yusabbihuna. Mun ka hore duwatsu tare shi yana ta tasbihi, yusabbihuna suna tasbihi tare da shi bil ashi wal ishraq. Saboda haka da sahi da marici, mutumin da ke son ni'imar da Allah ya bashi ta ci gaba ta tabbata, to hanyar ga yake bi. Farko dai a sa hankuri, na biyu a yawaita tasbihi sahiya da marici. Sahiya da marici shi annabi a Dawudu kaji aiki ne. Allah ya ce kun ba su kaɗai ba, wa ɗaira.
والطير محشورة كل له أواب.
Wato saboda hankuri ne wa ɗaira har da tsuntsaye mahashura sai da mun ka tara mai su waje ɗaya. Kullum lahu awwabi, dukkan su masu mai da al'amari ga Allah ne, suna ta tasbihi, suna ta tasbihi. Wannan ya nuna irin hanyar da magabata sun kabi Allah ya ɗaukaka su. To dole na yanzu mutum ya bi wa'annan abubuwa Allah ya taimake shi. To da yayi waɗanga abubuwa sai Allah ya ce
وشددنا ملكه وآتيناه الحكمة وفصل الخطاب.
Allah ya ce wa'anga hanyoyi, na daidai ya gashi da imani, na biyu ya sa hankuri, na uku yana tasbihi. Allah ya ce wa shaitan na mulka, sai mun ka ƙarfafa mai mulki ne. Sai Allah ya ƙarfafa mai mulki. Kuma cikin mulkin ga wa'atina wani hikimata, mun ka bashi hikima yadda zai yi ya solve ɗan abubuwa cikin sauƙi. Sannan in ya zo wajen bayani, Allah ya ce wa fasala khidamin, mun bashi yadda zai duk wanda ka so ka sashi, ka shirya mai wani abu shi faɗi wata kalmar da za ka kama shi da ita. Allah ya ce mun hore mai wanda zai yi kauce. To kaga abin da ke kawo wannan haƙuri da yawan ibadar Allah, musamman tasbihi. Shi yasa muka ba shi wannan wa fasala khidab. To hal ataka hadisul khasmi.
وهل أتاك نبأ الخصم إذ تسوروا المحراب.
To saboda hankuri ne da Allah ya taimakai da shi, yana zaune cikin gida bai hitowa da wuri saboda tasbihin ga da Allah ya ce shi na ya kai yawaita yi. Sun da ya lura Allah na so ne kuma yana ɗaukaka duk wanda ka yi ne, Allah na ɗaukaka shi. To yakan daɗe bai hito ba da sa'i. To sai wasu masu ƙara sun ka taho, masu matsala sun ka zo wuri ne, suka iske lokacin hitowa ce bai ba, sai sun kawo katanga. Yana zaune cikin gida sai ga su.
Wa hal ataka naba'ul khasmi iz tasawwaru mihrab. Shin labari ya zo maka, labarin alkhasam masu husuma su biyu, iz tasawwaru mihrab, lokacin da suka hau katanga tai, suka hau gida ne don su iso wuri ne. To lokacin da suka iso wuri ne.
إذ دخلوا على داود ففزع منهم قالوا لا تخف خصمان بغى بعضنا على بعض فاحكم بيننا بالحق ولا تشطط واهدنا إلى سواء الصراط.
Iz dakhalu alaihi, lokacin da iz dakhalu ala Dawud, lokacin da sun ka shigo a wajen Dawud, sun tako katanga tai sun haro gida ne, fa fazi'a minhum, sai ya ji tsoro.
على داود. ففزع. قالوا
Saboda mutum yana zaune cikin gida ne, ya yi dogo katanga ya abin nan, ya ga mutum ya haɗu, bai tunanin ba ɗan ta'adda na ba. Saboda haka sai ya ji tsoro.
قالوا
A ƙalu, sai suka ce, la takhaf, kakka ji tsoro, mu ba 'yan ta'adda muke ba.
خصمان
Hasmani, masu ƙara muke, mai ƙara da wanda ake ƙara.
بغي بعضنا على بعض.
Baga ba'aduna ala ba'adin, sashen mu yayi zalunci ga sashe. Don haka mun kawo maka ƙara, fa hukum, ka yi hukunci tsakaninmu bil haqqi, da gaskiya, wala tushrik, kakkai mana zalunci.
بيننا بالحق.
Kun ga wannan ya nuna shi na da hankuri ƙwarai da sha'anin shugabanci. Sun ka ce kakka zalunce mu, ku iske mai mulkin ku, bai ba ku izini ba ku haɗu mai cikin gida.
واهدنا.
Sannan ku kama mai wa'azi haka kuna cewa wai kashi zalunci, ƙara kun ka kama kai zalunce ku.
Kai hankuri ka shi.
Wala tushrik wahadina ila sawa'i sirat, ka shirya mu ga hanya madaidaiciya. Ya ce to na ji, me a ƙara ku?
إن هذا أخي له 99 نعجة ولي نعجة واحدة فقال أكفلنيها وعزني في الخطاب.
Sai ya ce ƙarar da nake abu na yi min zahi ƙwarai da gaske. Inna haza akhi, wannan da naka ƙara ɗan uwana na, lahu tis'atun wa tis'una na'aja, yana da akuya ko yana da maraƙa guda 99, ni ku ƙwara guda gare ni. Faƙala akfilniha, sai ya ce ka bani guda ga in cika 100. Ni ce bani baka, sai ya anshe da ƙarhin ciya ya anshe.
Allah.
Ya cika na ɗari, wai shi ya matso su kai 100, wai ya bani ni wanda ko guda. Na kai shi ƙara inda alƙali.
Allahu akbar. وعزني في الخطاب.
Da na kai shi ƙara inda alƙali ya yi iya bayani fa azani fil khilaf, sai rinjaye ni ga magana, sai alƙali ya ce shi adda ita. Na tashi wanda ko guda. Ka yi min hukunci tsakaninmu da wanga.
Allah. Allah. Allah.
Guda ta gare ni, ka ji zaluncin da ya min. In kuka diba za ku ga irin waɗanda shi na aka fama da shi Najeriya. To sai ya ce,
قال لقد ظلمك بسؤال نعجتك إلى نعاجه وإن كثيرا من الخلطاء ليبغي بعضهم على بعض إلا الذين آمنوا وعملوا الصالحات وقليل ما هم. وظن داود أنما فتناه فاستغفر ربه وخر راكعا وأناب.
to Dawudu yana jin wagga ƙara ya ga mai ƙarfi haka, ya rinjayi talaka haka, kai zalunci ya yi yawa. Mutum mai ɗari ba ɗai, ya anshe na mutum guda ƙwara guda, kuma a tai alƙali ya rinjaye shi.
Eh. Ta ci amana.
Ƙala laƙar zalamaka bi su'ali na'ajatika ila ni'aji. Ya ce haƙiƙa ko ya zalunce ka. Abin da ya kamata Annabi Dawudu shi nan ya ce kai da ake ƙara, ka ji ƙarar da aka yi maka?
Na'am.
In ya ce eh na ji, ce me a gaskiyarta? Ya ce ba gaskiya na ba, sai ce kai da kai ƙara kana da shaida? Sai zaluncin da ya ga an zalunci talaka, da yake su annabawa duka a matsalar da suke samu, hankuri da wanda bai da su ko manya sai su kawo musu matsala. Dama duk shi ne, ai kun ga annabi ma haka an kai ta fama ya kore waɗanda annan su manya su taho. Annabi Musa taimakon wani na yi mara ƙarfi, Fir'auna ya ce a kamo shi. Haka dai duka annabawan in ka bi su kowane daga taimakon masu ƙarfi da mai saurayi na yake samun matsala, amma daga ƙarshe nasara za ta dawo. Sai wannan zahin sai ya sa bai bincike ba, ya ce laƙar zalamaka, haƙiƙa ya zalunce ka, bi su'ali na'ajatika, da ya ce ka bashi akuyarka ko maraƙarka, ila ni'aji, zuwa nashi ya gani.
Wa inna kasiran min al-khulada'i, lalle da yawa waɗanda ka haɗa dabbobi ana hulɗa da su wajen sha'anin mu'amala, a haɗa dukiyar wanga da ta wanga. Wa inna kasiran min al-khulada, da yawa cikin masu hulɗa irin wannan, la yabghi ba'duhum ala ba'd, sashen su yana zalunta sashe. Illa allazina amanu, banda yan kaɗan, wa qalilun ma hum, amma yan kaɗan da nan ba su da yawa. To daga nan sai Dawud ya tunanin wannan fa magana da ya faɗa, bai binciki wanda ka ƙara ba, bai binciki wanda aka ƙara ba, ya yanke hukunci, babu shakka bai daidai ba. Sannan Dawudu annama fatanna, sai Dawudu ya tabbatar da mun jarraba shi. Fasta gafara rabbahu wa kharra raki'an wa anaba, sai ya roƙi gafara ga Ubangiji ne, ya duka yana ta istighfari, yana mai da al'amari ga Allah. To hanya ta uku, wato idan Allah ya nufi mutum da alheri, duk sanda ya gane abin da ya yi ba daidai na mutum ya dawo ga Allah. Wa kharra raki'an, ya duka yana ruku'i, wa anaba, ya mai da al'amari ne ga Allah. Wasta gafara rabbahu wa kharra raki'an wa anaba. Saboda haka duk lokacin da mutum ya gane abin da ya kai nan bai yi daidai ba, to istighfari za mutum zai yi. Sannan a yi ta yawaita sallah, shine kharra raki'an wa anaba. To bayan an ƙare, Allah ya ce shina gamawa.
فغفرنا له ذلك وإن له عندنا لزلفى وحسن مآب.
Allah ya ce to wannan mataki da ya ɗauka, fa gafarna lahu zalika, mun gafarta mai wannan duka abin da ya wuce. To duk mutumin da Allah ya taimaka ya fake waɗanga abubuwa, haka Allah zai mai, domin ba dan suna annaba ba, inda duk Allah ya faɗi irin wannan sai ya ce wa kadhalika najzil muhsinin. Saboda haka Allah ya gafarta ma Annabi Dawud, kuma Allah ya ƙara mai matsowa kusa gare shi. To bayan Allah ya ƙara mai ɗaukaka saboda wannan tawadi da ya nuna, sai Allah kuma ya mai wa'azi. Ya Dawudu.
يا داود إنا جعلناك خليفة في الأرض فاحكم بين الناس بالحق ولا تتبع الهوى فيضلك عن سبيل الله إن الذين يضلون عن سبيل الله لهم عذاب شديد بما نسوا يوم الحساب.
Ya Dawudu inna ja'alnaka khalifatan fil ardi. Ya Dawudu, mun sanya ka halifa. Duk wanda Allah ya ɗaukaka da wata ɗaukaka ya ba shi shugabanci, halifa ne. Zai riƙa diddibawa ya ga abin da Allah ka so ya gyara wanda ya iya gyarawa. Ya dibi me Allah ka son a yi, ya yi abin da ya ka iyawa. Me Allah ka son a bari, ya bar abin da ya ka iyawa. Domin kowanne yana yin wanda ya ka iya, ana bisa ga ka'idar a hadisi Annabi sallallahu alaihi wasallam: man ra'a minkum munkaran falyughayyirhu bi yadihi. Wanda ya ga ana aiki mara kyau, in ya isa ya gyara aikin da ya ka gyara na, ya sa hannu ne ya gyara, aiki yara ne ce fita a hana kaza, wanda ya ka iyawa. Fa in lam yastadi, in bai iyawa, shi magana, jama'a kaza bai da kyau, a bari. Fa in lam yastadi fa bi qalbi, idan bai iyawa sai ya bata ne kawai cikin zuciya ta, babu abin da zai yi. To dama wannan shine ka'ida. Allah ya ce ya Dawudu inna ja'alnaka khalifatan fil ard. Ya Dawudu, mu mun sanya kana ka zama halifa cikin ƙasa. Fa hukum bainan nasi bil haqqi. Ka yi hukunci tsakanin mutane da gaskiya. Wanda ka san Allah ya taimake gaskiya ya kai. Fa hukum bainan nasi bil haqqi. Wala tattabi al hawa fa yudillaka an sabilillah. Kar ka bi son rai ya bashe ka daga hanyar Allah. Mai yawan mutane yau, idan mutum ba taimakon Allah ya samu ba, kakka ɗebe malamai, kakka ɗebe masu kuɗi, kakka ɗebe 'yan siyasa, mahi yawansu za su yi ta kawo mutum an ce, an ce, an ce, an ce. In bai faɗa ga wanga haɗari, bai faɗa ga wanga. To Allah ya ce wala tattabi al-hawa, kakka yadda ka bi son rai, fa yudillaka an sabilillah, ya bashe ka daga hanyar Allah. Innal ladhina yudilluna an sabilillah, lalle wa'annan da suke bacewa daga hanyar Allah, lahum azabun shadidun, suna da azaba mai tsanani, bima nasu yawmal hisabi, saboda mancewa da sun kai da ranar hisabi. Kaga abu na gaba, a yi ƙoƙari gwargwadon iko a kauce ma son rai. Kada mutum ya yi abu don ya fashe mushi nai, wane ya ɓanna mai rai sai na ɓanna mai rai. Mutum ya ribi hanya, wace hanya zai bi ya tsere ga fushin Allah. In ka bi hanyar Allah, Allah shi kai maka maganin wa'ancan da ka ƙoƙarin su kuntata maka, sai Allah shi maka maganin su.
Kuma shi yarda da kai, ya sa kowa shi yarda da kai gwargwadon dai wanda ya kasawa. To wannan kenan. Na biyu, bayan wa'annan tunatarwa, na biyu wato tunatarwa ce akan ƙasarmu Najeriya. Najeriya nan tamu.